Kira ga mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya kamata wannan zaɓe da za a yi na local gamman waiwaye za a yi adan tafiya. A matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC, shekara 8 da ta wuce zaɓen local gamman ya muka yi shi, irin wannan adalcin ya kamata ka waiwayo ka yi wa 'yan jam'iyyar APC.
Ai zaman lafiyar hukumar zaɓen jihar Kano shine a yi zaɓen da in an yi zaɓe an tabbatar za a sanar. To yanzu kazar gida dai ta daina kwai 44, kuma kazar gidan gona ita ma yanzu saboda dusar baya da inganci da yawa ta daina yin kwai, ko 20 ma ba ta yi.
Ni na sha wahala a tafiyar gidan wani rabin ruge ya ruga ni tun da ya min mukami na wahala ya bani duk inda aka yawo 1000 ce, amma wai yanzu wani rabin ruge ne ya fito yake cewa wai ai shi sun sa an ba da 500,000. To a gidanka wa ka sa aka ba wani rabin ruge?
Kira da zawa'i da shi Alhaji na Goda da Sadiya Dauda Isan Gabari, wallahi da sun san kwama sala take a gidan sanata, in ya karɓi musu mutum biyar wallahi sun karɓi 100, idan ya karɓi 10 sun karɓi 200. Babu abin da ake wa mutane wanda suka ji sabon sai buge he zuwa a karɓi mutane yan wanki, a karɓi wancan, a karɓi wancan. Wannan ba hi ne abin da mu muka tura sanata ya mana ba.
Matashi Abubakar Adamu Kaba kenan, ɗan siyasa cikin jam'iyyar APC. Duka dai ta cikin wannan shiri na Ido Ba Mudu Ba. To da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya masu sauraro, Idris Muhammad Abdu ke farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Ido Ba Mudu Ba. Shirin da bisa al'ada kan baiwa 'yan siyasa dama ta faɗin albarkacin baka, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya tanadi. Biyo bayan umarnin tarewa a yankin jihohin da balahirar tsaro ta yi musu katutu, musamman a jihar Sokoto da Zamfara, da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya yi da manyan hafsoshin tsaron ƙasar nan domin da ganin an kawo ƙarshen waɗancan 'yan tada ƙayar bayan da suka zama ro gwamnatin da ma al'umma ɗan zani. Ko da dai cikin wata sabuwa mai kama da rufe ƙofa da ɓarawo, a cewar gwamnan jihar Zamfara Excellency Dauda Lawan, cikin wata tattaunawa da aka yi da shi a kafar talabijin ta TBC cikin wani shirin siyasa, ya ce a fa daina wani ɓoye-ɓoye a kuma cire dukkan wani zargi, akwai hannun tsohon gwamnan jihar Zamfaran Muhammad Bello Matawalle dumu-dumu akan sha'ani na 'yan fashin daji, kuma wai su ne akan gaba wajen tawagar da shugaban ƙasar ya tura domin dai kawo ƙarshen wannan lamari a matsayinsa na ƙaramin ministan tsaro mai kama da na holoko. Domin dai a cewar Dauda Lawan, suna da kyakkyawar hujja akan wani hadimin Matawallen da suka haɗa kai da 'yan fashin dajin suna ta'addanci kala-kala, alhali muna da alƙalama burjik na zirarewar maƙudan kuɗaɗe da ake fitar da su a matsayin magance matsalar tsaron, wanda a cewar gwamna Dauda Lawan, inda shine ma Matawallen da ke a matsayin ƙaramin ministan tsaro da tuni yayi murabus daga kan waccan kujera kawai don ba da damar yin bincike domin dai tsira da mutunci. Domin cikin wani binciken kwakwab da muka sake yi, a cewar Dauda, mun sake cin karo da wata hujja da ke nuna cewa akwai wani sakataren dindindin a gwamnatin da ta gabata ta Matawallen da ya biya kuɗin fansa ta gidan gwamnati kan a sako masa wasu 'ya'yansa da 'yan bindigar suka sace, wanda kaɗa'an wannan ya nuna cewa akwai yarjejeniya mai ƙarfi tsakanin tsohuwar gwamnatin Matawalle da 'yan fashin dajin da ke cin karensu babu babbaka a jihar da muke alfahari da ita ta Zamfara, a cewar Excellency Dauda Lawan da ke kukan yadda yake fama da rashin tsaro na 'yan fashin daji, wanda kuma da yake kusan yankin arewa muna cikin jarabawa iri-iri, kama da ta tsitsin rayuwar da wasu kai tsaye ke alakanta da rashin iya siddi na gwamnatin Jagaban, sai ko jarabawar kwana-kwanan nan da al'ummar Maidugurin jihar Borno suka tsinci kansu a ciki ta ambaliyar ruwan da aka ce na da alaka da ɓallewar wani babban dam. Ko da dai a cewar tsohon SA Honorable Awali Bala Makwarari, a madadin Sanata Barau I Jibrin da Uwais Ala Kumurya, dole ne su zo da kalaman jaji.
A madadin mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya da Alhaji Uwais Ala Kumurya, muna jajanta wa mutanen Maiduguri da wannan iftila'i da ya same su na ambaliyar ruwa. Mai girma Sanata Barau Jibrin ya yi magana da fada shugaban kasa, kuma fada shugaban kasa ta tura da wakilai garin Maiduguri, an je an gano irin dukiya da ta salwanta a gurin, kuma an jajanta musu, kuma fada shugaban kasa ta yi alkawarin za ta taimaka wa mutanen Maiduguri. To wannan abin da mai girma Sanata Barau Jibrin ya yi, duk wanda ya san sanata ya san mutum ne wanda kullum yake son na ƙasa, yake son taimako, yake son ya ga talaka ya ɗaga. Kuma sanin mutane ne cewa mai girma Sanata Barau Jibrin kullum ba shi da abin da yake da buƙata irin ya ga al'umma sun ci gaba, musamman abubuwa daban-daban wanda ya taɓa a jihar Kano da Kano ta Arewa, musamman harkar ilimi da harkar lafiya.
Kuma ko kwanan nan akwai Northwest Commission wanda ya kawo kudiri a majalisa cewa a zo a gina kamar yadda aka gina Niger Delta, wanda matasanmu na arewa za su samu ayyukan yi, kuma wannan talauci da muke fama da shi bi iznillahi zai ragu. Wannan abin da Sanata Barau Jibrin ya yi, muna gode masa ƙwarai da gaske. Kuma Alhaji West Ala Kumriya ya ce a ƙara gode wa sanata, sanata mai san al'umma, sanata mai kishi, sanata mai san talaka.
Yayin da Honorable Awali Bala makwararin jam'iyyar APC ke cewa ƙwarai da aniya Sanata Barau ya ciri tutar yabo, da yake an ce kowa da kiwon da ya karɓe shi, domin dai shi a cewar Honorable Bashir Shata na Kabo ba shi da abin yabo face gidauniyar Shabalan da ke tiritiri da marasa ƙarfi.
Kira ga dukkanin wasu masu ruwa da tsaki a harkar gwamnati ne ko kungiyoyi, da lalle lalle lokaci ya zo yanzu da za ku taso a tallafa wa al'umman ma'aiki halin da al'umma suke ciki, kamar yadda wannan ƙungiya ta Shafalan Foundation take yi. Kaga dai yaro ne ko shekara 40 bai ba, amma ya san halin da ake ciki na sayo marayu abinci da harkar nan ta maganunuwa. Yanzu nan zaka ga mutum ya shiga wani hali, ya faɗa hawan jini ko kuma wani abu wanda yake mara daɗi, da idan an zo an same shi gashi yana taimakawa al'umma. Wannan ƙungiya ta Shafalan Foundation, haka ya kamata al'umma da gwamnati ku zo ku ringa yi. Kar mutum ya ga cewar wai shi a'a yayi nisa ko kuma yayi wannan. A haka ake taimakawa al'umma, kuma a haka idan ka zo da wata buƙata za a yadda da ita. Yanzu kamar jiya wata mata nan ta zo mutu kukwai rai kukwai, aka zo aka kawo aka taimake ta. Kaga irin wannan tsarin shine ake so, ka nema mutum lafiya ko abinci ko harkar karatu, ga kuma lokaci uwa uba da wannan tsadar rayuwa da ake ciki. Kuma wannan ƙungiya kwanan nan za a zo yara duk unguwanni wanda suke kusa da shi za a zo a rarraba ɗalibai yan firamare da sakandare littattafai, textbook da kuma littafin nan na rubutu da sauran uniform, wanda za a iya yi taimako na haƙiƙa, ba na ƙarya na alfahari na yaudara da rashin jin tsoron Allah ba.
Da wannan kalamai na matashi Bashir Shata Kaban za mu sako siyasar Kano da ɗumamar yanayin ta ke ci gaba da tashi tun bayan ɗaura ɗamarar gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin jihar a watan gobe. Ko da dai kafin mu yi zurfi, bari mu fara da masu biyayya da tsarin nan na jar tagiya domin jin yadda suke kallon fitar da 'yan takarkarin da jagororinsu suka yi, kuma farawa da matashi Musa Muhammad Dalawa mai biredi.
Mu godewa jagororin mu tun da kan Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mai girma Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf. Duk abin da suka gudanar akan 'yan takara mu yayi wa al'ummar jihar Kano daidai, kuma yawa mu 'yan karamar hukumar Dala daidai. Haka muna yaba jagororin mu na karamar hukumar Dala tun da kan Alad Ɗaya mai turare zuwa kan duk wani jagora irin su Ali Namadi, irin su jagoran mu dan takarar mu Sharu Bawa. Ina tabbatar da al'ummar karamar hukumar Dala mu abin da aka yi a Dala yayi daidai, domin ba wani ne yake ba da takara ba. Inda wani yana ba da takara, ina tabbatar maka da cewar da yanzu shi wanda yake ba da takara ya ba wa kansa. To amma yau Allah ne yake zaɓa ya ce wane shine dan takara, kuma duk inda aka kai yau Allah ya zaɓi wane ya zama shine dan takara, to ya zama wajibi mu mara masa baya. Shi isa jagoran mu Sharu yake marawa dan takarar mu baya na karamar hukumar Dala, Alhaji Siraji Imam. Muna taya shi murna. Mu da aka ce yau shine dan takara, ina tabbatar maka cewar jagororin mu sun yi murna, dan takarar mu wanda muke tare da shi yayi murna kuma ya yaba masa kuma yi masa fatan alkhairi. Haka mu ma mun masa fatan alkhairi.
Mataimakin shugaban ƙungiyar Abba Zama Daram ɗin, matashi Musa Muhammad Dalawa mai biredin, na ganin an ɗora ƙwarya bisa gurbi a Dala. Ka hatani wata kenan da wacce ke fita ta bakin matashi Miji Sigam Jingau.
Kungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa ta jihar Kano tana gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya taimaki gwamnatin Alhaji Abba Kabiru Yusuf, ya taimaki Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya zaɓa mana 'yan takarkaru local government daban-daban. Na ji daɗi ƙwarai da gaske yanda na ga ɗan takarar shugaban karamar hukuma na municipal, Honorable Salim Hashim Gwangwazo, da mataimakinsa Ali Jamilu Sharfadi sun haɗe kansu, suna zama meeting, suna fita kewayawa gaisawa da al'umma, sun nuna su al'umma ne a gabansu, sun zo da tsari mai kyau wanda za a taimaki karamar hukumar Birni. To Allah, ina gode ma da ka haɗe kan wa'annan 'yan takarkaru na karamar hukumar Birni. Ali Jamilu Sharfadi, goga ka san hanya. Ali Salim Hashim Gwangwazo gogagge dan siyasa ne, gogagge ne mai al'umma wanda ya san harkar kasuwanci, ya san harkar da za a taimaki al'umma. Tunda Allah ya haɗa wa'annan mutanen kwara biyu da ya dala karamar hukumar Birni, za a ce san barka, domin mun tabbatar da lokacin da su Habu na Habu suka gudanar da mulkin sa a jihar Kano an yi abubuwa, amma da yadda Allah yanzu ƙarshen ku ya zo. Dan haka shi ma wancan sanata yau ta mugun tsuntsu, yan yankin ka suna kuka, ka to kware Birni kana kafafa da niyyar wai sai ka kare tsarin Kwankwasiya ko. To Allah Subhanahu wataala zai mana maganin kai masomiya da kai yayi dare.
Da yake yankin karamar hukumar birnin da shugaban ƙungiyar nan ta Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafin sa, matashi Miji Sigam Jingau ɗin ke kalaman Samina wa ɗana. Shi kuwa a cewar matashi Amina Aminta na Tudun Fulani, akwai wata ayar tambaya akan fitar da ɗan takarar shugabancin karamar hukumar Garin Malam.
Korafe-korafe ya yawa a waccan karamar hukuma ta Garin Malam. Yanzu idan kika ɗauki Adamu Abdulhamidu da Kasoye, wanda aka fi sani da Soja, yadda ya tiritiri da harkar yan Kwankwasiya, amma yanzu wannan ban Allah ana nema a haufantar da shi. Duk da dai mu yan hamayya ne, amma ba mu ji daɗi ba. Don haka kiran da zamu yi da wannan ban Allah, yadda kada ke jikin ka dan yankara ka taimaki Kwankwasiya, mu zargin da muke dama sun tambara kansu da amana, gashi da babu amana. Don haka kai maza maza, in ni da zaka bishara ta, wallahi tallahi da ka dawo gidanmu, gidan mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, ka zo ka cire wannan jagula ta alaƙaƙai.
Amma kuma tun da ka ce ba a jam'iyyar su kake ba, ina ruwanka?
A'a, kamar ni Amina mun ta jagoran a tsaya ci akali talaka, ai na duba na auna na hango wannan ban Allah yadda yake tiritiri da harkar nan ta tallafa al'umma. Kina ganin fa cikin talaka yana nema ya haɗe da baya ya yabbaka, amma wannan ban Allah yadda yake fito da dukiyarsa yake taimakon al'umma, ina ma a ce ma mu ya dawo gidan mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, ai kuma mu da rota sha.
Kenan kalo jama'a kuke yi kenan?
To ai dama ita siyasa ai dole ne sai da karen gidanka zaka nemo karen gidan wani. Amma mu dai babban burin mu wannan ban Allah Kwankwasiya, idan kika hufantar da wannan ban Allah, billahi la ilaha illa Kwankwasiya ta tabbata babu amana. Wannan rabul Adamu Abdulhamidu da Kasoyi, wanda aka fi sani da Soja, ya taimaki marayu, ya taimaki harkar ilimi, ya taimaki harkar lafiya. Mu ina ma da gidan mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya mu zo mu ci zaɓen mu 2027.
Ba wai iya Garin Malam ɗin da matashi Aminu Aminta ɗin ne kaɗai yake ganin an lulluɓo kura da fatar akuyar ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar ba. Can ma dai daga yankin Gwalan, Honorable Mukutar Muhammad Abdullahi, wani taron hawa dokin naƙin hanyoyin fitar da ɗan takarar tasu suka yi, da ya ce tabbas akwai lauje cikin naɗi.
Mai girma Sanata Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, mun je gabansa, an ce a masala, aka ce masala za ta yi wahala. Ya ce to, muka zaɓi wasu mutane muka miƙa musu amana, cewa amana duk sanda aka ce kun amince da wani, ya ce to amana ka bashi. Mun ka ba su amana mu akan za su yi mana adalci, kuma abin da suka yi ba adalci bane. Shine yasa muka ce ba mu yarda da wannan tsarin ba, ba kuma za mu bi wannan tsarin ba. A zo a canza tsari in ana so a zauna lafiya da mu. Akwai tsarin farko, shine za mu bi dokokin jam'iyya, mu ga idan aka yi irin wannan abu mai jam'iyya ta ce a yi, kuma mun yi, mun rubuta petition mun kai ofishin jam'iyya. Tsari na biyu, idan uwar jam'iyya ba ce wani abu ba, sai mu duba mu ga shi kuma constitution din Najeriya me ya ce ka yi idan aka yi ma irin wannan abun. Shine next step da za mu ɗauka insha Allah. Abin da muke so a yi shine a zo a yi abin da ya dace. Cewa aka yi Kwankwasiya amana, amma a tsarin da aka yi mun ba da amanan mu, an ci amanan mu, ina mutanen sun ci amanan mu, shi yasa ba mu yadda ba. Lokacin mu je gaban Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, a cikin jagororin mu ya selection din mutum huɗu zuwa biyar. Akwai shugaban jam'iyya mai kula da Kano ta Tsakiya, Abdullahi Zubairu Imam Abiya, akwai dan majalisar mu na tarayya, Honorable Garba Ibrahim Diso, akwai dan majalisar mu na jiha, Honorable Abdulmajid Isa Mai Riga Fata, akwai woman leader din mu ta Option A, Hajiya Halima Ubajali, akwai kwamishinan lafiya na jihar Kano, Honorable Dr. Bakar Labaran Yusuf. Wayannan su ne mutanen da aka ce su je su fito da mutanen da ya dace. To amma abun mamaki, ba rigimar da muke ba da kwamitin muke ba, kwamitin sun je. To amma a kwamitin wanda suka shugabanci abin, shi wanda aka ba takarar ciyama, duk duniya ta da cewa Abubakar Mu'azu Mojo yaron Abiya ne, kuma Abiya yana cikin kwamitin nan. Wanda aka ba mataimaki yaron Garba Isa ne, sakatare shi kuma yaron Abdulmajid Isa Mai Riga Fata ne. In ka lura kaga ai wani jeri suka yi mana, kowa ya biya bukatarsa ne, bayan shi jagora cewa a je ai adalci.
Daraktan yaƙin neman zaɓen Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Abba Gida Gida a Gwale, Honorable Mukutar Muhammad Abdullahi, na kukan tsarin fitar da 'yan takarar shugabancin karamar hukumar Gwalen ne. Duka dai daga wannan yanki, amma a mazaɓar Sani Mai Nagi, da ita ma dai aka ce an lulluɓo kura da fatar akuyar takarar kansila, da hakan ta bazamo guda cikin ɗaliban yankin a Samawu Abubakar da ke cewa su kam suna da shakku akan wanda aka tsayar musu.
Neman taimako gurin shugabanninmu manya da su tsaye mana da Honorable Mahfuz Yahuza a matsayin ɗan takarar Sani Mai Nage, domin ya taimaka mana, an koya mana sana'o'i daban-daban. Mu dai ba abin da zamu ce masa sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi kuma ya sa ya aikata abin da ake so ya yi. Abu na gaba shine mun ji ana cewa an tsayar da wani a matsayin ɗan takarar Sani Mai Nage kuma ba Mahfuz Yahuza ba. Mu dai a yanzu Mahfuz Yahuza shine ɗan takararmu na Sani Mai Nage insha Allah, kuma in ko mun je filin zaɓe shi za mu zaɓa bi iznillah. Ina kira ga jagororin ƙaramar hukumar Gwale domin su yi karatun ta nutsu akan Mahfuz Yahuza, saboda mu mata ya taimake mu, an koya mana sana'o'i wanda za mu kula da kanmu na cikin gida ba sai mun fita waje ba. Da sosai kuma ya taimaka wa marayu. Yanzu ma yana kan za a ɗibi yara marayu da ƙanƙana haka, za a ɗiba za a koya musu sana'o'i sama da mutum 500, kuma insha Allahu ba zai ƙasa a gwiwa ba, insha Allahu zai ƙaddamar da wannan taron. Saboda ranar zaɓe insha Allahu in dai ba shi aka tsaye mana a matsayin ɗan takarar Sani Mai Nage ba, to ko da mun zo filin zaɓe ba za.
Za mu danna wannan ƙuri'a ba.
Matashiya a Samawa Abubakar Sani Mai na Gwalan na waɗancan kalaman neman ɗaukin takarar kansilan yankin nasu ne, sai ga Honorable Sani Lawan Jingau na cewa tun da dai haka lamarin tsarin Kwankwasiyar yake, wai su sha kurumin su su zo kawai su bi layin Honorable Ibrahim Mabo a Gwale.
Alamu sun riga sun gama tabbata, Alhaji Ibrahim Ma'azzama Mabo zai zama ɗan takara, za a bayyana shi saura kiris da ƙarfin ikon Ubangiji. Duba da kwamitin nan da yake tantancewa a ƙarƙashin Alhaji Kawu Idris Hausawa, da mun san kyakwaran direba ne wanda zai kamanta gaskiya. Mu ne ma kyakkyawan zaton haka, aikin kai na yin kyau. Yanzu matakin 'yan takarar ma ƙaramar hukumar Gwale mutum 19 ne, amma yanzu saura ƙwaya tara, kuma Ma'azzam Mabo shine zakin su. Dan haka nake roƙon shugaban kwamiti Kawu Idris, a cikin ƙwaya tara nan ma akwai ƙwaya ɗaya, shi ma kai masa screening, kai hufka cike shi, sunansa Alhaji Hamza Idris Jibrin, wanda ake cewa Hamzasko. Domin me? Yanzu akwai fastocinsa a kafafen yada labarai suna yawo, shin a Kwankwasiya zai yi takara ko a APC? Akwai hotunansa da su mai rigar fata, akwai hotunansa da su Rufa'i Hanga. Wannan mutumin irin su dama muke so a hango a tsitsige su, domin masu baki da kunu ne. Malam, mu muka ce a fitar da duk wanda bai cancanta ba. Aka samu wani mai baki da kunu ya koma ya ce wai Ibrahim Ma'azzamu Mabo zai janye wa ɗan takara. Waye ɗan takarar da Ibrahim Ma'azzam Mabo zai janyewa? Wace siyasa yayi? Wace gudunmawa ya ba wa jam'iyya? Ina al'umma suka san shi? Wani irin sadaukarwa yayi? Dan haka Alhaji Ibrahim Ma'azzama Mabo, duk karamar hukumar Gwale an yadda daga an sa zaɓe shine wanda ana faɗar sunansa hanci da ciki da kuma huhun da wani ɗan Kwankwasiya take kaɗawa.
Honorable Sani Lawan Jingau ɗin na bayyana hakan ne da shi kuwa a cewar matashi ba da masi na Ɗorayi, duk da dai baya tsarin nan na sanya jar hular, amma yana da yaƙinin an yi abin da ya kamata wajen fitar da 'yan takarkarin, musamman ma dai a yankin Kumbotson da Honorable Mustapha Tinubu ya miƙa wuya.
Irin su Alhaji Mustapha Tinubu, ina tabbatarwa da al'ummar jihar Kano da al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, kamar yadda kuka fito kuka jajirce kuka ce sai Alhaji Mustapha Muhammad Tinubu ya fito takarar ciyaman, to Alhaji Mustapha Tinubu ya amsa kiran ku ya fito takarar ciyaman. Yau cikin ikon Allah Alhaji Mustapha Tinubu aka ce yau an zo an yi masala, ba shi aka fitar ba. Ina tabbatar maka da cewa Malam Amiru, mutumin nan shine mutumin da ya fara yin mubaya'a ga wannan ɗan takara, ya ce Allah ne mai yi. To irin wa'annan mutanen a siyasance, wa'anda suka san kaddara, suka san in sun samu Allah ne, suka san in sun rasa Allah ne. Ina tabbatar maka da cewa a siyasance Malam Alhaji Mustapha Muhammad Tinubu Ciranci, ina tabbatarwa da al'ummar jihar Kano da al'ummar ƙaramar kuma Kumbotso, ku ci gaba da wannan bawan Allah yayi abin da Allah da manzansa suke so, saboda duk mai tawakkali ba zai taɓa taɓewa ba a siyasance ko a mu'amala. Mustapha Tinubu yana da mu'amala, yana taimakon al'umma, yana shige lamarin al'umma, abin da ma wanda kake ganin yafi ƙarfin ka, idan ka gaya ma cikin kudurar Allah zai shige gaba a tallafa ma da wannan abun. Wannan siyasar, duk mutumin da zai taimaki al'umma, a daina batun wata jam'iyya, ka fito ka taimaki al'umma, ka taimaki al'umma unguwarku, shine siyasa. Amma ba kullun ka ringa cewa ai wancan dan jam'iyya kaza ne, wannan ba ma cikin wannan line da kake gani.
Matashi ba da masu Ɗorayin na bayyana hakan ne akan tsarin 'yan takarkarin jam'iyyar NNPP da ya ce lalle Mustapha Tinubu ya cika gwarzon namiji. Sai ga shugaban nan ta maburgi Hajiya Sadiya Dauda Icen Kabari na jaddada makamanciyar irin waccan godiya ga jagororinsu na Kwankwasiya.
Wani suna na ji na zo in ƙara ba da rago a yanka a yaya tashi yanda wano ashe cewa suke yi Abba zaɓen Allah ne, shi kuma Gawuna zaɓen kotu. Ina cikin tafiya he na ji mata suna cewa Abba zaɓen Allah, Gawuna zaɓen kotu. Na ce me kuma haka? Dan APC in ya san ma me yake yi bai dace kushe ma Abba ba. In unguwarsu ne ba yi titina ba, Abba mai karɓan koken mutane ne, zai yadda ya je ma maki ma Abba ya za ce wadam Abba mutumin kirki ne, yana jinjina ma abu. Ko yanzu da Daidaita Sahu da na hau da ya zagayo da ni cewa ai wallahi mu ba mu da abin da za mu ce ma Abba shede godiya. Yan takaraku da aka zaba, Dan Maliki mai hadarin naira, ga Ogan Boye, ga Abubakar Mojo. Bari in koma ɓangaren kunci da farkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kwannan shemun kyankyashe shi. Miye ma za ja rigima da Abba? Ko ma da ido ɗaya kake bacci, ƙara rufe ɗayan. Duk ɗan halak wanda ya san kansa yake kishin Kano, wallahi ba zai zaɓi APC ba.
Hajiya Sadiya Dauda Icen Kabarin na faɗin hakan ne da cewar tsohon SA Bashir Ɗan da Lama na Dawakin Tofa, tabbas wanda jam'iyyar NNPP ta baiwa takara a yankin zai ci karo da tsitsigi, la'akari da jajirtaccen ɗan takarar da suke sa ran jam'iyyar tasu ta APC za ta fitar.
A Ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, shi yasa muke godewa Allah, domin shi alkhairan mutum da mutuncin mutum da mu'amalan mutum da yadda yake tafi da al'umma babu dare babu rana, da yadda yake gogayyarsa, ita take sawa mu je mu ce ka zo. Ba wai a'a kawai ana zaune mutane su zo su zaɓo mana mutum ba, a'a, cancanta ka da gogayyarka ita take kawowa mu zo mu ce ka zo ka tsaya mana takara a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a jam'iyyar APC. Shi yasa muka ce Kwamar Rabi'u Tumfafi ya cancanta, duba da gogayyarsa, yadda yake taimako babu dare babu rana, yake taimakon al'umma. Saboda haka zai tsaya mana takara a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa babu dare babu rana. Kuma ina mai kira da cewa al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, ku tsaya tsayin daka ranar zaɓe mu fito mu kaɗa wannan bawan ƙuri'a, domin ya cancanta. Saboda haka namu ba irin nasu ba ne ba, domin namu ya goge wajen mu'amala da gogayya da kuma taimakon al'ummar ƙaramar hukumar.
To ba ku kaɗai kuke kiɗan ku kuke rawa ku ba, ya amsa kiran.
Ina mai tabbatar maka zai tsaya mana takara. Ai mun dama mun faɗa mun ce ko yana so ko baya so. Saboda haka shi yasa mu muka yi gaba. Saboda haka ƙaramar hukumar Dawakin Tofa mazaɓa 11, babu wani ɗan takara da ya cancanta yake taimako babu dare babu rana. Ina ka tafi taimako aikin al'umma. Yau bawon Allah nan fa, idan Indiya suka zo sai dai ka ce washin, idan Chinanci suka zo sai ka ce cin kau, idan Laraba suka zo sai ka ce ahlan wa sahlan, sannan jura idan suka zo sai ka ji suna cewa "Thank you, thank you, my friend." Saboda haka irin wayannan da gogayya su babu dare babu rana, irin su ake da buƙata a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa.
Madashi Bashir ɗan da laman jami'ar APC na bayyana hakan ne, sai ga sarƙa mai rikicin gangan Aisha na cewa su kam tsakaninsu da layin Kwankwasiyar da suka yi wa shigar sojan Badakkare sai madalla.
Godiya na ga mai girma gwamna da kuma jagora, da ni da Hannatu muna mika godiyarmu bisa kujera da aka yi wa Honorable Jamilu Dambatta. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Kuma mu mika godiyarmu ga jagora bisa kujerar da aka yi wa Kure, Allah ya saka da alheri, mun san sun cancanta. In kuma mika godiya ta ni a karan kaina ga local government ɗina na Fage, kujerar da aka yi wa Salisu Masu, shi ma ya cancanta. Kiran da zan yi kawai, a duba 'yan jam'iyya kuma a dube su da irin rahama, a duba waɗanda suka yi wahala a kyautata musu. Kuma wani muna ƙara gode ma jagora ga yanda ya san mahimmancin mutanensa 'yan jam'iyya, ba irin wancan ibi watsar ɗin da aka yi wa 'yan jam'iyya ba.
Su a ibi watsi?
A mu an ɗebe mu na an watsar. Baki ga yanda ni na sha wahala a tafiyar gidan wani rabin Ruge ba, ya ruga ni tun da ya min mukami na wahala ya bani, duk inda aka yawo 1000 ce, amma wai yanzu wani rabin Ruge ne ya fito yake cewa wai ai shi sun sa an ba da 500,000 biyar. To a gidanka wa ka sa aka ba wani rabin Ruge? Ka fito ka gaya min wanda ka sa aka ba 500,000 biyar. Har kai ne zaka zo ka ce wai kana da magana a APC? Ka maita yanda ka sha mari a baya, tunda ka zama headquarter mari, yanzu ma sai an kuma maimaita maka wannan marin, wani rabin Ruge.
To sai dai yayin da Aisha Sarka Kwacirin ke waɗancan kalamai masu kama da na ɗan bikin siyasa mai jibi da zaɓen ƙananan hukumomi, sai ga kakakin jam'iyyar APC Kano Honorable Ahmed Tsaruwa na cewa ko ma dai mai Kwankwasawan za su faɗa, wai kansa ake ji, domin dai wai sun yi wa zaɓen ƙananan hukumomin ɗorin dema sa gata inda za a sarara a wannan zaɓe.
Ai zaman lafiyar ita KANSIEC, ita hukumar zaɓen jihar Kano, shine kawai ta yi zaɓe na gaskiya da gaskiya, a yi zaɓen da za a kai akwatuna, a yi zaɓen da in an yi zaɓe an tabbatar za a sanar. Amma daga inda suka ce za su yi zaɓe kawai ko a je a rubuta ko a sanar, to yanzu kazar gida dai ta daina kwai 44. Kazar gida ba ta wuce uku, bakwai, biyar. Kuma kazan ma da take kazar gidan gona, ita ma yanzu saboda dusar ba da inganci da yawa ta daina yin kwai, ko 20 ma ba ta yi. Zancen wani mutum ya tunanin wai kaza ta za ta kyankyashe 44, to babban kuskure ne. Kuma sun riga sun koya mana yadda ake karɓan zaɓe. Jam'iyyar APC ta shirya tsaf, an nuna kurciya baka. Da haka babu wani magana gudu, ba magana ja da baya. Dan jam'iyyar APC ya fito ya yi kamfen, ya tabbatar da cewa yana neman kujerar da yake nema. Babu wani mahaluki da ya sai karɓan mana zaɓe a jihar Kano bayan an gama.
Amma an ce alamar ƙarfi tana ga mai kiba. Ba kwa ganin kamar halin da al'ummar ƙasar nan suke ciki shi yasa kamar farin jinin jam'iyyar ta ku ya dusa shi a zaɓen ƙananan hukumomin, shi yasa ake wa jam'iyyar NNPP ma kallon nasara a zaɓen?
Ai babu nasara ga NNPP ko kaɗan, saboda ita ma Madugu ne ya fitar musu da ɗan takarkaru. Da za ka je ka zagaya ka ga irin mutane da suke jiran mu yanzu mu karɓe su a jam'iyyar APC, da 'yan takarar ciyamomi da 'yan takarar kansiloli, da abin ya ɗaure maka kai.
Sai dai da yake kawunan 'ya'yan jam'iyyar APC kanan ayya cewa a rabe yake, domin dai a gabar da Honorable Ahmed Ruwan ke faɗin hakan, sai ga shugaban APC kadangaren bakin tulu Honorable Haruna Mai Shadda Karkasara na cewa roƙonsu ɗaya ga Gwamna Abba Gida Gida ya kamanta irin zaɓen da APC ta yi a lokacin da ludayinta ke kan dawo.
Kira ga mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, zababben gwamnan jihar Kano, ya kamata wannan zaɓe da za a yi na local gamman waiwaye za a yi a dan tafiya. A matsayin mu na 'yan jam'iyyar.
APC shekara 8 da ta wuce, zaɓen local gamman ya muka yi shi? Irin wannan adalcin ya kamata ka waiwayo ka yi wa 'yan jam'iyyar APC. Na san muna da mazaɓu 484, na tabbatar da babu wata jam'iyyar adawa da ta samu kansila a Kano State. Sannan muna da ciyamomi guda 44, na tabbatar da babu wata jam'iyyar adawa da ta samu wani ciyaman ko da na je kana yi ka ne. To saboda haka wannan adalcin da muka yi wa jam'iyyun baya da suka kashe kuɗi suka shiga zaɓe, ya kamata dan Allah dan Annabi mu ma ka yi mana irin wannan, domin abin da mutum ya shuka shi ya kamata ya girba.
To ma idan har barna aka yi a baya, an taɓa gyara barna da barna?
A ba barna ba ce, domin duk mutumin da yake son 'ya'yansa to shine uba na gari. Saboda haka mu a jam'iyyar APC da muka zo ca muka yi ba ma son wani ɗan jam'iyya, iya ɗan jam'iyyar mu muke so. Saboda haka to idan mai girma Abba Kabir Yusuf ya zo a jam'iyyar NNPP ya maimaita wannan, to ai kaga abu muka yi mai kyau a baya, yanzu kuma ya zo zai maimaita irinsa. Saboda haka muna so mu gaya wa duk wani wanda yake ganin cewa zai iya taka rawa a wannan zaɓe a jam'iyyar APC, muna so mu tabbatar da cewa in dai har gyara ake so a yi, to mun makara, domin bai da za a yi kai shekara 8 kana yin ɓanna baka gane ɓanna ba ce, sai yanzu kuma da wani zai yi ka ce wai yanzu zai yi ɓanna, kai baya daidai kai. To abin da muka shuka shi za mu girba kuma yanzu.
Honorable Haruna Mai Shadda Karkasaran jami'ar APC sun kadangaren bakin tulun na waɗancan kalaman ne masu kama da na martanin siyasa. Za mu ɗauki wasu kalamai ta bakin SA Alhaji Jina Guda.
Gode wa al'ummar jihar Kano da har yau mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya ci gaba da taimakawa al'umma, ya ci gaba da taimakawa jihar Kano, ya riƙe amana al'umma. Ba wanda ya ce ba mutum ne mai kishi, mai san al'umma, mai amana ba, amma gwamnatin Ganduje an tabbatar da cewa akwai maciya amana tun daga na saman su har zuwa na ƙasan su. Mun ji daɗi, mun yi farin ciki, kuma muna godiya ga Allah. Muna so mu gaya wasu Garba Kore abin da suka daɗe suna faɗe ne, cewar duk wanda zai yi hulɗa da Gandujiya sai ya kasance ko dai maciyin amana ne shi ko kuma mai baki biyu. To wannan abin da ka daɗe kana faɗa, Garba Kore, abin da ya shafe ka ne. Kuma idan za ka zo kai magana ka ce da wasu barayi, ina guggun barayin da suke cikin gwamnatin ku? Ko kai baka gane su ba, ko kai ba a yi da kai ba, ko kai baka samu ba, amma ka zo kana gaya wasu baƙaƙen maganganu, saboda Allah ya ɗaukaka darajar su. Kuma idan yanzu mai girma Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya daina ɗaukan wayar ka, Garba Kore, kuma ka zo kake afka mar magana a ɗauki wayar ka, ba za a sake ɗaukan wayar ka ba Kwankwaso ba, ko ni ba zan ƙara ɗaukan wayar ka ba. Kai ma Zaitawa, wanda kake aro riguna lokacin ma da Kabiru Gai ake baka kayansa kake rarragewa kake sawa, ka zo kana ta faɗa zantuttuka wanda kai da kanka ka san abin da kake faɗe ba gaskiya bane. Mutane, ku ci arzikin jihar Kano, ku ji arzikin al'ummar jihar Kano, amma kun zo kuna cin amana su, kuna zagin su.
To tun da mun keto layin 'yan martanin siyasar da SA Alhaji Jina Godan ke faɗin hakan, sai ga matashi Ibrahim Ara Getso shi ma dai na miƙa wata kora ga abokan birnin siyasa.
Yau ina ɗan Kwankwasiya, ka sani cewa Sanata Barau Jibrin ya fi ƙarfin ka. Ina Alhaji Zai Bauta, ka ce ka ta kura Sanata Barau Jibrin, kai kuma kai awa ka ce ya raba kayan abinci, na ruwan da shinkafa mu ka ji can gurin Abba Jira Jira da Allah Barau ne ɗan takarar gwamna insha Allah. Mun je ƙaramin kuma kura araba an taudi mota, an raba musu babura. Allah ta kada a ce ya gwamna Allah da ba wani ɗan kwankwata zai ce zai dawo gidan Barau. Mun karɓi mutane, na gaya muku ni ma 'yan takara ne, duk mutum zai ce in je nemi takara 'yan gidan Ala Ahmad Daji dan ƙauyen Bako, sai na dargaje ka ya Allah sai na kada kai na bika jama'a Kwankwasiya ta mutu ba a yanta.
Amma ara ba za a ce ka turo a zo a yi tallan ka ba, kai da kanka za ka zo.
Ni na gaya miki je da Allah sai na kada mi kangwar, na gaya miki ko a gwardan nan ko a ina ne ko a garin wallahi sai na kada na fi jama'a. Na gaya miki a ce sai na yi, sai na yi, mata da maza take ta mun addu'a. Na gaya miki wallahi sai na dargaje kangwar ba a yanta. Bari gaya miki na gudana ga minista, ga baban Gandu shine na gaya miki duk wanda ya ce zai ta Kwankwasiya wallahi ba mu karɓe shi ba. Bayan ɗaya ɗaya ɗan kansulolin nan ya a karɓe shi, na gaya miki. Kuma zaɓen da za a yi a Doguwa an ce an ɗaya da wata mata, ita ba sai ta faɗin Allah da dogo Allah ta Doguwa ya fi ƙarfin ta da Allah sai mun dargaje wallahi.
Matashi Ibrahim Ara Getsan jami'ar APC na bayyana Sanata Barau I Jibrin a matsayin jirgin fito, da a cewar Abubakar Adamu Kabo su kam suna takaicin waɗanda suke ƙoƙarin ɗora ɗan nasa akan keken ɓeran neman kujera mafi maiko a Kano. Alhali wai gajar ragamar wakilcin arewacin Kano ma akwai lama a cikinta.
Abin da yake bani mamaki, mutane da suke kiran kiran mai girma sanata fito takarar gwamna a jihar Kano, wannan abin takaici ne, musamman mu 'yan garamar hukumar Kabo da Kano ta Arewa, cutar mu da Ba mu muke so ba.
A ba ku ne kuke so ba?
Mu abin da muke so ya tsaya kan kujerarsa ya karasa aikace aikacen da ya ɗauko mana. Kuma wannan abin da yake yi fa na karɓar masu jahulan na yana dora masu wasu jahula kuskure ne, domin ya je ya gyara matsalarsa ta Kano ta Arewa. Duk wanda ya ji sabon a Kano ta Arewa, in dai ba zai iya ɗaga waya kira sanata ba, yana cikin matsala, yana cikin haula'i, yana cikin badakaloli kala kala na rayuwa.
To amma mutane, al'umma sun fito suna so ya fito, kuma kai ka ce ba a so.
Wannan rahin bashi shawara ne da wakilansa suke yi, kawai kansu ne a gaban su. Kuma ina so in kira da Zawa'i da shi Alhaji na Goda da Sadiya Dauda Isan Gabari, wallahi da sun san Matsalar da suke da NG7 na Kano ta Arewa da kwama sala take a gidan sanata, in ya karɓi musu mutum biyar wallahi sun karɓi 100, idan ya karɓi 10 sun karɓi 200.
Me yasa ka ci haka?
Saboda tabbaci ni dan G7 ne, kuma ni da mu aka yi yaƙin G7. Duk wanda ya tallan sanata a Kano ta Arewa ko ya tallan G7 ko ya kare ta, ni Abubakar Adamu Kabo ya sani. Saboda haka babu abin da ake wa mutane wanda suka G7 sai buge he zuwa a karɓi mutane yan wanki, a karɓi wancan, a karɓi wancan. Wannan ba hi ne abin da mu muka tura sanata ya mana ba, ya zo ya kare ayyukan da ya kawo shi Kano ta Arewa kuma muka zaɓi a matsayin sanata.
Ba ta rushe ba?
A ya ga ma ta rushe G7 ko ta rushe, ai sanata ne shi yanzu. Saboda haka mu ya zo ya tabbatar da abin da mutanen su ba sa nan ne, ba muna nan ba, duk ba ga mu ba, kana ganin mu ne wanda muka G7, kuma duk dan G7 da ba ya iya kiran sanata, ina ga ma wallahi na cikin matsala. Saboda haka ina kira da yan Kwankwasiya, in ya karɓo musu mutum 10 su shiga Kano ta Arewa, wallahi sun karɓi 100.
Matashi Abubakar Adamu Kaba kenan, dan siyasa da kenan Kano. Don haka a madadin shugabar sashen siyasa ta Express Radio Salamatu Sabo Bakin Zuwo da kuma kafatanin abokan aiki Shamsuddin Abdulhadi Hotoro, Zainab Rabi Salisu, har ma da Alkasim Bala Makwarari. Ni kuma da na shirya na gabatar, Idris Muhammad Abdu, ke cewa mu huta lafiya. Daga nan Express Radio, gaskiya dokin ƙarfe.